Idan aka ɗaura aure alhali tana da ciki. Eh to, idan wannan gaskiya mafi ingancin magana shine kan cewar za a warware auren sai ta haihu sannan a sake yin auren. Amma a ce an haramta auren har abada, to wannan shine kamar yadda yake zahirin ƙaulin jumhurin malamai na kan cewa aure a cikin idda ana ɓata shi sannan ba za ta halatta gare shi ba har abada. To wannan akwai wanda suka saba, kuma daga cikin wanda suka saba al-Imam Shafi'i. To fatawarsa ta fi ƙarfi saboda babu, duk da yake fatawarsa habbai ce na kan wanda ya aure a cikin idda, kuma su suna magana aure ne a cikin idda, ba aure lokacin istibra ba. Tunda wadda aka haifi, wadda take da ciki, in ciki ne wanda yake ba na aure ba, ciki ne wanda yake na zina alal misali, to kaga ai istibra'i zata, ba idda take ba, neman tabbatar da kuɓutar mahaifarta ne. Na'am. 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 Ni ban gane ba. Ina Fathul Bari ina Fathul Bari. Nasiru. Daga cikin to sannan wannan hadisin ya nuna cewar idda tana karewa daga zarar an haihu, ko da kuwa matar mai iddar ba ta yi tsarki daga jinin biki ba. Shine maganar da Zuhuri ya faɗa. Ko da ba ta yi tsarki ba, tana cikin jinin biki, ta gama idda, za a iya ɗaura mata aure a lokacin. Shine Ibn Shihab ya faɗa. Sai dai ba za ta yi, mijinta ba zai kusance ta ba sai ta yi tsarki, sai ta yi tsarki. Saboda haka idan aka ɗaura aure, idan mai jinin biki kwana 40 ne, to sai ya jira kwana 40 yana jira. Amma dai abin ya samu biyan buƙata ko ya aure ta, bai ba da damar a kasa shi ba, ya zama sabiki, ya tsira da ita, amma ba zai sadu da ita ba sai ta yi tsarki. Shine abin da Ibn Shihab ya faɗa. Wannan hukunci na biyu kenan. Hukunci na uku da wannan hadisin yake nunawa shine a cewar iddan nan ta mace mai ciki tana ƙarewa ta kowace fuska ta haife cikin, ko ta haife shi ɗa haihuwa sahihiya, aka haifi ɗa sahihi haifaffe, ko kuma ta yi ɓari, kuma ɓarin zahiri kowane iri ne, sawa'un a wato jini ne ko tsoka ko sifar mutum ya bayyana ko sifar mutum bai bayyana ba. Wannan shine abin da jumhur na malamai suke akai. A wannan jumhurin malamai a haka suke, illa Imamu Shafi'i da riwaya wajen Imamu Ahmad, su suna da tafsir cewa suka yi idan abin da aka haifi, idan barin da aka yi sifar halittar ɗan adam ta bayyana, to za a ba shi hukuncin haihuwa, hukuncin haihuwa. Saboda haka idda za ta ƙare da wannan. Amma idan sifar halittar ɗan adam bata bayyana ba, idan nutfa ne, wato in gudan jini ne, alaka, bai zama to mudga ba, tsoka, To wannan ba za a ɗauke shi a matsayin haihuwa ba, sai dai a ɗauke shi a matsayin kan cewa jini ne na rashin lafiya ya zo mata, sai ta jira jininta ya dawo na al'ada sannan ta yi iddata da tsarki uku. Wannan shine mazhabar Imam Shafi'i da riwaya daga Imam Ahmad, kuma yawan yawan fatawa ma da zaka ji malamai suna yi da wannan fatawar suke yi. Amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa koyaya yake, illa Imam Malik suna da tafsil cewar idan jini ne kawai, idan jini ne kawai kuma aka tambayi mata waɗanda suka san unguwar zoma, wanda suka san ciki, suka ce wannan ɓarin ciki ne, ba jini ba ne daga na ciwo, wannan jinin da ya fita ɓari ne na ciki. To idan ba su faɗi haka ba, in suka ce ba su sani ba, to sai a duba wannan jinin, ba za a ɗauki hukuncinsu ba. Ko suka ce ba ɓari ba ne, wannan jinin sai a kwarara masa ruwan zafi. Idan aka kwarara masa ruwan zafi aka ga ya kakkama bai tawarwatse ba, to wannan ciki ne. In ya tawarwatse, to wannan ba ciki ba ne, jini ne kawai na jiki. To kun ji maganar Malikiya, yanzu akwai nassi akan wannan? Eh? Tajriba, tajriba. Saboda haka in dai tajriba ne, za a iya aiki da scanning? Eh? Idan aka je likita aka ce gashi an sake ta, kuma abin nan gashi ta yi, gashi an ga jini ya fito, bayan kuma ana tsammanin tana da ciki. Likita ya tabbatar da cewa da aka yi scanning, wannan scanning din ya tabbatar ciki ne. To za a iddata za ta ƙare da wannan jinin da ya zuba ko ba za ta ƙare ba? Na'am? Eh? Hukuncin likita da scanning ya sha bamban da hukuncin da malaman Malikiya suka yi? To saboda haka wannan kun ga yana ƙarfafa, yana warware da yawa daga ciki, duk da yake ko da yake amma kun san kuma wannan abin da zai biyo baya, abin da zai biyo baya a cikin wannan akwai hukunci da zai biyo baya. Idan muka ce ɓari ne, ko? Idan muka ce ɓari ne kuma ciki ne ya zube, jinin da zai zo daga baya wani hukunci za mu bashi? Nifas. Tunda ciki ne, ya zamanto nifas. In ku muka ce wannan ɓarin, wannan abin ba za mu ɗauke shi a matsayin ɓari ba, ba za mu ɗauke shi a matsayin ɓari ba wanda ake fita daga idda da shi, mai hukuncin jinin? Ya zama to istihaba. Saboda haka ba za ta bar sallah ba. Saboda haka kada kai fatawa a nan wajen karewar idda da abin da zai warware fatawarka a babin tsarki da sallah. Dole ka zamanto kaifi ɗaya. Idan ka ce idda ta ƙare, to lalle kenan ba za ta yi sallah ba. Wannan jinin jinin haihuwa ne. Duk da yake sukan yi, za ka samu waɗansu malamai suna tafsil, suna cewa a babin tsarki za a ɗauke shi, wannan jinin za a ɗauke shi jinin istihaba, amma a babin idda ba za a ɗauke shi idda ta ƙare ba da shi. E, ko da yake shi ɗin ne haka ya kamata. In aka ɗauke shi jinin istihaba, kaga wannan ba idda ba ta ƙare ba. Su akasin suke cewa za mu ɗauke shi jinin istihaba amma kuma idda ta ƙare, a idda ta ƙare amma jinin za mu ɗauke shi jinin istihaba. Eh, kaga da suka ce idda ta ƙare, kamata ya ce sun ɗauke shi cewa jinin nifas ne, Amma sai su ce jinin za su mai da shi jinin istihaba. Wal aula ko ya zamanto kan tafi an tafi bai ɗaya. Idan muka ce idda ta ƙare, to wannan jinin jinin nifas ne. In muka ce idda ba ta ƙare ba, to wannan jinin ya zamanto jinin istihaba. Sai ya zamanto ba za ta bar sallah ba, kuma za ta jira idan al'adarta ta dawo sai ta soma ƙidaya, wato al'aqra, tsarki uku, da shi za ta gama iddarta. Daga cikin hujjar waɗanda suke hujjar jumhur da suke cewa kowane irin jini ne, kowane irin abu ne ya fito daga cikin mace mai haila, a mace mai ciki, za a ɗauke shi, za a ba shi hukuncin ƙarewar idda. Shi ne suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tambaye ta ba, yayin da tunda ya a cikin nassin hadisin ya zo, idza wada'ti faqad halalti, in kika haihu, in kika wato in kika haife cikinki, to kin gama idda. Eh? Kuna janye hankali na. In kika haihu kin gama idda. Sai suka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mata in kika haihu haihuwa ɗa wanda yake cikakke, bai tambaye ta cewa ɗan haihuwa ne na cikakke ko kwaɓari ne. Rashin tambayar nan da bai yi ba ya nuna cewar me, cewa duk hukuncin ɗaya ne. Tarkul istifsal fi maqamil fi qadaya al-ahwal yunazzalu manzilat al-maqam al-umum fi al-maqal. Sai dai Ibnu Daqiq al-Eid ya ce wannan hujjar a nan, wannan ka'idar a nan tana da rauni. Yace saboda abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bincike ta ba akan cewa haihuwa ce cikakkiya ko kwabari ne, saboda galibi idan mace ta ce ta wato ta haihu, galibi abin da take nufi mai haihuwa sahihiya, ba bari ba, ko ba haka ba? To idan ko ya zamanto akwai alghalib, to ba za ka ce tarkul istifsali yunazzalu manzilatal umum fil maqam. Saboda haka kaga a wannan yana ƙarfafa ƙaunin al-Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal cewa idan haihuwar ta bayyana sifar ɗan adam, to shine za a bata wannan hukuncin. Amma in bata bayyana sifar ɗan adam ba, to sai a bar shi akan cewa wannan jinin barna ne, jini ne wanda yake na rashin lafiya. Na'am.
Wannan gabar da ce idan ya zama bari aka sai zama cewa ba a lissafa wannan a matsayin cewa ta fita daga idda ba, kuma wannan wata 4 da kwana 10 sun wuce, to idda ta sai ta zama da jini za ta Za ta yi idda da jini ne kamar ya zama bari ta yi wata 4 da kwana 10 ya wuce, sai zama sai ta yi bari, barin da kuma aka ce ba za a ɗauke shi a matsayin cewa ta fita daga idda ba.
Na'am.
Sai ta yi ya za ta lissafa idda?
Sai ta yi wata 4 da kwana 10, ai mai ciki ce. A'a, idan wannan ka kula, idan mutawaffa anha zawjuha ne, idan ta kaba take, idan mutuwar miji ce, muka ce wannan bari da ta yi ba karewar idda ba ne, to me zai zamanto iddarta? A'a, tambayar ka nake.
Shi ne yanzu ban san yanne za ta
Ya za ka ce baka sani ba? Mijinta ne ya rasu, ina zuwa, mijinta ne ya rasu. Mun ce haihuwa ba karewar idda ba ce, saboda wannan haihuwa mun ce wannan barin ba karewar idda ba ce. To sai mu ce ba ta da idda kenan, nawa ce iddar ta za ta zama? Ka amsa ma kanka.
Shi ke da sai zama kawai tunda da ai in za mu ɗauke ta a matsayin cewa kawai da ciki da saukar ciki ne idan ta za ta ƙare. Wata 4 da kwana 10 ya wuce ba ta haihu ba, sai kuma ta yi bari.
Aha, ahsant. Wata 4 da kwana 10 ya zo ya wuce, sai a cikin sai ya bare bayan wata 4 da kwana 10, kuma barin sai ya zamanto kan cewa jini ne kawai ko? Eh? Eh? Eh?
Wata 4 da kwana 10. Sannan a ce jini?